Alal ardi ko? Da yake wani lokacin mun buɗe wannan ya fi dara dara idan namu tana haihuwa. Yawwa, as-sujudu alal ardi ko? Aqwalul fuqaha wa kalmatihim. Kusan mun kusan zuwa zai ita ma ko? Yawwa, ya sunan da za mu tashi yau?
قال مالك
Yawwa.
أرى ألا يجيء الرجل.
Na'am. Inda ya kawo batun ra'ayi ne ko? Ara ba ƙara yawwa mala hamna kun riƙe mana wajen. Haka nika so. Yawwa, to in Allah ya da قال الأهوذي كان عبد الله.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
آل محمد.
Na'am. Na'am. To shikenan. To yanzu bari mu wuce ita as-sujudu in yi mana da haka ko alal larari. In ji Hausa ko? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Yanzu za mu wuce abin da ya shafi as-sujudu alal ardi, wadda take ba mu batu akan abin da ya shafi sujuda akan ƙasa. Jiya mun yi inda muka tsaya, mun tsaya a wajen waƙala Maliku ko? Imam Maliku yake cewa to za mu tashi ne ashe ko? Yawwa, na farko wanda za mu ɗauko, kana ya ƙulu la ba'asa an yaquma alaiha wa yarka'u alaiha wa yaqudu alaiha. Can shine inda muka yada zango ko? Ya kasance yana cewa ba matsala mutum ya tsayu a kanta ko ya ruku a kai, ya zauna a kai, wala ya sujudu alaiha, kai ya ɗora goshi a kansa, wala ya da'u kaffaihi alaiha, tunda su Malikiya har tafin hannu an ce suna masa turba ko? Doka ya ɗora goshi da tafukan hannu a kai, a kan me? Wayannan shimfiɗin duk da muka kawo ba sai maimaita ba, mutum ya je karatun wancan satin zai je. Wa kana la yara ba'asa, amma kun bai ganin laifin bil hasaba mutum ya ɗauki abin da ya shafi tsakuwa wanda za a ɗora goshi a kai, ba matsala ya ce. Wa ma ashbahahu, da abin da ya kama da tsakuwa, mimma tumbitul ard ko tambitul ard, daga cikin abin da ƙasa ta tsarar. An yasjida ko an yusjada alaiha, ko an yasjida rajul alaiha, ko mutum ya sujada akai ka kaddara rajul, ko kuma an yusjada alaiha, nan ya fi cancanta tunda babu rajul din a wajen, a yi sujada a kanta. Wa an yadda kaffaihi alaiha, kuma mutum ya dora tafukan hannunsa a kai. To kaga an yasjuda rajul kenan za mu kaddara alaiha a kanta, wa an yadda kaffaihi alaiha, kuma ya dora tafukan hannunsa a kai. To nan ne wa qala Maliku, nan za mu tashi yau. Imam Maliku ya ce ara Allah ya da ar-rajul kaffaihi illa ala alladhi yada'u alaihi jabhatu. A wajena ina ganin bai kamata mutum ya saka tafin hannunsa ba in ba akan abin da ya saka goshinsa ba. A wajen fatawar Maliku kenan, da shi ya ƙarfafa tafin hannu da goshi duk ɗaya ne. Saboda haka shi ma lazim ne a ɗora shi a kan ƙasa ko kuma a ɗora shi akan abin daga ƙasa ya tsiro. An lura shi ne, ko kuma a yi masa turba shi ma tasa tafkekiya ta hannu. To ka gani fa yan Malikiya sai mu lura. Summa yasjudu alai, sannan sai ya ɗora goshi ya sujada akai. Wa yaj'al kaffaihi alai, ya ɗora tafukan hannu akai. Qala al-Ahwazi fi sharhi, Ahwazi ya faɗa a cikin sharhi Ahwazi juz'i na 1 shafi na 373, haka ne ko?
An samu matsala ne.
To
Kofin ne ya rinƙa yin biyu.
biyu, to ba za ku tsallaka ba? Na'am, kwafi biyu. O haɗewa ai? Ayya, ya yi double. Ayya, dole a yi dibi dibi tu. Ba kwa gane rubutun kenan. Yanzu sai a lura da shafin to a mayan masa. Yawwa, tunda yanzu mun karanta sai a lura da shafin, sai a mayan masa ya sake kwafawa ko? Yawwa, shine. Qala al-Ahwazi, Ahwazi ya ce to bari tunda an hango, bari mu bai koma wannan tun daga wannan a gabana na cikin abin ganin ko? To shikenan. Ahwazi an lura da gashi nan gefen gana, yawwa gashi nan.
Qala al-Ahwazi fi sharhi, sha Ahwazi ya faɗa a shashar Ahwazi juz'i na 1 shafi na 373, ba'da dhikril hadisi, bayan ya ambaci hadisi fi salati, a cikin salati alal hasiri, bayan ambatan hadisin sallah akan hasiri, tabar makkaba, wal amala ala hadha inda akasar ahlil ilmi, aiki a bisa wannan, an lura akan wannan hadisin a wajen ma'abuta ilimi ka cukab aksarin ahlil ilmi, illa anna qauman, sai dai akwai wasu mutanen, ka gani ko, anna qauman min ahlil ilmi, wasu mutanen daga cikin malamai, ikhtaru salata alal ardi, sun zaɓi sallah kawai akan ƙasa, istihbaban ala istihbabi. An lura su a wajen su mustahabbi ne yin sujuda akan ƙasa, an lura a wajen wasu malaman. Wasu kuma suka mafi yawansu ma'abuta ilimin sun ɗauka. Kaga in haka ne kenan duniyan abin da ya shafi mazhabin ahlul su ne akasariya, kuma daman su ne akasarin malaman aiko, tun da yanzu an ɗauki kacokaf littattafan musulunci kacokaf ɗinsu daga wancan duniyar suka fito, na shi'an da na sunna. To kaga ashe su ya fi cancanta a ce an yaga ko eh finnaili haka yake. To istihbaban qala finnaili, shi wannan bawan Allah ya faɗa a cikin naili, ka gani ko, Nailul Matsalib kenan. Wa qadru wuya an Zaid bin Thabit, ya ce an rawaito daga Zaid bin Thabit wa Abi Dharr da Abi Dharr wa Jabir bin Abdullah da Jabir bin Abdullah wa Abdullah bin Umar da Abdullah dan Umar wa Sa'id bin Musayyib akhirin mutaqaddimin na qawaidi ko, eh daga Sa'id bin Musayyib akhirin mutaqaddimin na ƙarshen magabata. Yawa to kuma wa Makahul da Makahul wa gairihi ma da wani su min al-tabi'ina, daga cikin tabi'ai. Makahul ɗin nan in ba ku manta ba a karatun da muka yi na baya an ce mana kala biyu ne ko. Akwai makahuli na lokacin Mu'awiya, wani mugun maƙiyin Ahlul Bait ce musamman Imam Ali. Akwai kuma Makahul maula Rasulullahi, yantaccen bawa na manzon Allah wanda shi wancan mumini ne. To saboda haka akwai Makahul makaho wanda maƙiyin Allah ne, akwai kuma makahuli na bawan manzon Allah da yanta. To wannan Makahul din da ake gaya mana shine na lokacin Mu'awiya. An lura su ne ake kawowa, ba wancan makahulin na lokacin Annabi ba. Gungun su ne irin ruwa da suka wuce shikenan. Bin al-Musayyib ko kana Abdurrahman bin Yazid, Abdurrahman bin Yazid ya kasance yasjudu ala amamatihi, yana yin sujjada akan abin da ya shafi nadin rawaninsa. An lura za ga an sa lamba ta 6 ko, to za mu tada lambar ai. Afatal Imamu Maliku, amma Imam Maliki kuma ya fadda fatawa bin Anas dan Anas bistihbab sujudi ala al-ardi, ta hanyar cewa ya fi son a rinka sujuda akan ƙasa, wa ma ashbaha wa ma ambatatu, da abin da ƙasa ta tsirar. To kaga nan gun zai iya kiransa istihbabi, abin da ya fi so. An lura saboda masaniyarsa da daga suwa yake, amma alal ikrahi kan dole, kuma dole ne ya kira ta da mustahabi ba dole ba, saboda wani dalili. An lura kamar yanzu ai akwai malamai da aka je in suna bayanai, musamman lokacin da ba ya zuhurin mazhabin Ahlul Bait sosai, mutum ya kace to dai wasu malaman sun ce kaza. Ka san akwai wani hamshakin mufti na Kano a gidan rediyo wanda ake yawan mai tambayoyi. An taɓa matsala aure ta taɓa haɗa su da wasu, aka kai turga wani saki da aka yi irin ukun nan da za a yi rogo mai kenan, wai an saki ta saku duka guda uku. Aka yi, to kuma ana sanya za a yi ne. To shine sai ya zama ya ce to shikenan. A sunna dai gaba ɗaya makarantar sunna wannan saki ya saki, sai dai in mutum zai leƙa wata makarantar. Wace makaranta ce? Yawwa, to shi kuma ɗan hijira ne daga nan, amma dai ya ba da izini a leƙo, mutum zai leƙa wata makaranta. Ashe kaga in ana neman mafita kenan ana iya ko kuma ko dalilin shiga mazhabin Albeti ƙasar Iran ma an ce ai akwai wani sarkinsu da aka yi shi ma irin wannan sakin matan ko alama hilli yanzu ya ce musu ai bata saku ba a mazhabin shi a kaza kaza, ce a karanta mana, ya karanta, ce kai jama'a ta taro mun malamai. Sarki dama yana so ya dada matarsa, a aka yi taro malamai, ce malamai musu bayani akan saki uku na ashe bai yiwu, saboda sarki ya saki matar saki uku kuma yana son ta dawo. An lura sai ne masa bayani dalla dalla a musulunci, in kuma da mai hujjar da zai iya kure ni to ya taso. Ya kawo hujjoji rututu, ya ce kai wannan shi a taku a sa ta a cikin addinin ƙasa. An lura to dalilin shiga shi a Iran kenan, dalilin shiga shi a Iran kenan. Karo gano ba sai aka karɓa saboda sarki yanzu shi a ta damar da matarsa bi mashi'atin lahi. Eh, shi a ta damar da matarsa bi mashi'atin lahi, ce a to wannan to kaga dalilin madalilatu ko in ji yan uwan Fulani ko. To shikenan, saboda haka wannan shine abin da abin ganin ra'ayin shi abin da ya shafi Imam Malik ko. To ya kawo mana Sunaye Abdullah bin Yazid ɗin can ko ga lamba na ɗaya ya sa mana. Daman su ma mu sauka ita lambobin ba, amma bari mu koma mu ɗauko lambobin ko. Ibn Yazidu, inda a wannan littafin ne ya fi fasali a shiga. A abuwa ba sai na duba shi ɗin ba, na so ne da to shikenan. Lamba na ɗaya al-musannaf da ya kawo jizi'i na 1 shafi na 399, kuna ganin wajen Malam Haruna, zuwa shafi na 400 daidai. A nan magana take a wancan lamba ta ɗaya. Shi kuma Abdurrahman huwa ya ce Imamu Abdurrahman shine Imamu Abdurrahman bin Yazid dan Yazid bin Tamimi ad-Damashqi, mutumin Damashqi ne, alladhi yurwa a ko yarwi, za mu dawo ne, yarwi an Makhul, shine wanda ya ruwaya daga wannan Makhul ɗin, wa gairihi da waninsa. Aw Abdurrahman bin Yazid bin Jabiri al-Azdi. Kaga Abdurrahman mun guda biyu ne, akwai Imamu Abdurrahman bin Yazidu, akwai kuma Abdurrahman bin Yazid, shi uban yayi daidai, amma bin Jabiri maimakon wancan bin Tamimi, an lura, al-Azdi maimakon Damashqi, an lura. To an samu complaint akan abin da ya shafi wanne ne daga cikin su. To dai ga sanan dai, allazi yarwi an Makhul aidan har wala yau, zakarahuma az-Zahabi, Zahabi ya kawo su fi Mizan al-I'tidali, juz'i na 2 shafi na 598. Au har wala yau ga nan dai, aw Abdurrahman bin Yazid alladhi yarwi an Huzaifa, ko kuma Abdurrahman bin Yazid da ya ruwaya daga Huzaifa. Kaji an ƙara samu wani. Zakarahu Ibn Sa'ad, shi kuma Ibn Sa'ad ya ambace cikin fit tabaqati juz'i na 3 shafi na 109 fi tarjamati bin Mas'ud, a cikin tarjamar Ibn Mas'ud, an lura. Na'am, to shine sai kuma me qala Ibn al-Qayyim, haka ne? Ibn al-Qayyim shi kuma ya ce fi Zadil Ma'adi, littafi ne shi ma, juz'i na 1 shafi na 100 ai na 59 kenan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasjudu ala jabhatihi, manzon Allah yana sujada ne akan goshinsa, wa anfihi da hancinsa, duna kauril amama, ba tare da ya sa su akan nan rawani ba. Ma'ana zahiransu da goshin annabi da hancinsa yana taba ƙasa. Dama na ce kaga wanda ya isa ko yawwa, wanda halitta ta kai halitta, goshin ta normal. Ina magina akwai plan ko wanda yake saita abin da suke a jere, eh ga su haka yake. To plan din ya kai na Allah a hancin annabi da goshinsa, ɗaya bai riga ɗaya zuwa ƙasa. To saboda haka zai zama turba da goshi da hanci ke Allah yake sujada. An gani ko? Duna kauril amama, ba tare da ya dora kan naɗin rawani ba. Walam yathbit anhu sujud ala kauril amama, ba daga annabi ba ne ba sujada akan naɗin rawani. Kuna ji jama'a, waye ya kawo wannan maganar? Ibn al-Qayyim. Suna ji da shi yan ƙungiya ko Ibn al-Qayyim ɗin nan ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. To yayi mana miya jama'a, gashi ya gama sai sha fi Zadil Ma'adi, sai littafin shi ma sun san shi, juz'i na 1 shafi na 59. Kana nabiyu, ya ce manzo Allah ya kasance yasjudu ala jabhati, yana sujada ne akan goshinsa tsantsagwaro, wa anfihi da hancinsa, duna kauril amamati, ba tare da ya dora akan nadin rawani ba, ballanta ne athiyab. Walam yathbit anhu, ba daga annabi ba ne ba as-sujudu ala kauril amama, sujada akan nadin rawani, min hadisin sahihi, daga hadisi ingantacce, wala hasanin, ba hadisi sahihi ba, ballanta ne hasani. Walakin sai dai rawa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq dai yayi ruwaya fil Musannaf, a cikin Musannaf littafin sa ne, min hadisi Abi Hurairah. To kun ji wanda ya kawo maganar, in ji shi Ibn al-Qayyim ko? Yawwa, Ibn al-Qayyim ne yake daidaita lamura ko? Lalle alamomin kiyama da do wannan magana daga bakin Ibn al-Qayyim. To shikenan, Abi Hurairah ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjudu ala kawril amamati. Anwa waye kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjudu ala kawril amama. Can Ibn Qayyim ya ce bai tabbata annabi yana sujada akan kawril amama ba, amma ya ce ga wanda ya kawo ruwaya daga Abi Huraira. Shi Abi Huraira kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasjudu ala kawril amama. Abu Huraira ya ce annabi yana sujada akan nadin rawani. Wa huwa min ruwayatin Abdullahi bin Mahar. Wannan ta bullo daga ruwaya Abdullahi bin Maharazu. Wa huwa matruku, shi kuma wannan an zuba masa ido. Kun san mataruki? Ku bar shi kawai, duk magana da ya faɗa ta sace.
Dan ya zo yayi magana ma duk ba a jinsa. An lura? Matrukun shi da abin da ya faɗa mashi ake da abinsa in ya tabbata kansa. Ana in ma ba bugu ba zai la ra ra wa la ra ra ko haka suke cewa. To shi kenan. Wala zakarahu Abu Ahmad, Abu Ahmad ai wa zakarahu Abu Ahmad kuma min hadisi Jabiri. Abu Ahmad ya ambace shi har a cikin hadisin Jabir, walakinnahu sai dai shi min riwayat Amr bin Shahar, shi ma daga riwaya Amr bin Shahar ne. Kaga shi ma wancan Jabir din ya zame ko? An Jabir al-Ja'fi, daga Jabir al-Ja'fi matruk, shi ma Jabir al-Ja'fin hakan take, shi ma matruk ne. An lura? Yawa, shi ma an ji abu kawai ana ji ne ya faɗa. Yawa, sarkin labarai ne shi ma. An matruk, shi ma matruk, an matruk, to sai aka kafa musu tilke ko? Yawa, wa qad zakara Abu Dawud, Abu Dawud shi ma ya ambata fil marasili. Abu Dawud ya ambaci wannan hadisi a cikin hadisi mursali. Kun san mursalin hadisi? Ba sunan wanda ya kashi. Kawai hadisi ne manzo Allah ya ce daga wa? Ya ce to mun ma dai mu sani ba. Kuma yanzu sai mun bi su ganiya. In aka ce mursalin hadisi, kamar ka buɗe social media sai ka ji an ce jagora ya ce duk a fito yau a fashe-fashe, amma magana ba suna. An lura? Ko kuma shi wanda mai akawun ɗin ko ya sa sunan mace, ko ya ce Hakima wace ce, ko wani ya sa wani suna. An lura? To duk wannan irin wannan maganganun mursali ne. Ko kuma a ce mutumin ga sunansa ƙarara, wane ne ya magana, shi kuma wannan wanan dama ya wana jama'a, da yana wana jama'a. Ka sa a social media ai ko abin da zaka gani in an gani a ce waye ya rubuta, ce wane ne jigar gafara, to matruk kenan. Misalin matruk kenan. Ko a social media ai akwai wanda yake fice a zuƙi ta malli ko kuma a yaɗa fitina, wanda da an ji magana dama in dai kaga fitina zaka yi an ce halan wane ne ya rubuta, ko kuma halan group kaza ne. Ka san tunda wasu kan canza sunansu, mutum ɗaya sai ya sa wani lokacin ya ce su ne wane kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce aljabari, wani ya ce kaza, kaga sunaye kamar gaske. Sai an ce to wannan aljabarin na saman nan ko kuma ɗan gidan wa ko ɗan ko jikan wa, haka dai duk za ga wasu na sunaye sai su caka tobara. To akwai mataruk irin wannan. Akwai kuma mursali. Mursalin hadisi shine kamar a social media kawai ku ga magana tana yawo a sama amma ba a san daga waye ya rubuta ta ba, amma ya ce jagora ne ya ce, ko kuma wani ya ce kaza. An lura? To mu tunda muna da jagora, mursalin hadisi kaga magana an ɗoro ta an ce daga jagora amma a rawin ba sunansa, to shine marasil, jam'i ne shi ya kawo. In ce mursali ƙwaya ɗaya, marasil kuma maganganu rututu ga na social media an ce duk daga jagora ne, amma an iya gaya mana waye ya ce ya jiyo daga jagora. To mursalin magana kenan. In baka ji waye ka ba, kaga aiki akan ka ta hau kanka, yawwa, kaga sai ka ajiye. Musamman in ka ji maganar nan ba ta kama da magana jagora ba, amma da an ce dai jagora ne ya ce, ko ya ce ba ruwana da wani, ba ruwana da wani, daga ina? Daga jagora. Wayar ko dai ya zama mata ruki sarkin ƙarya dama, ko yawwa, ko kuma mursalin magana, to ita ce da ake kawa. To wannan shine na yi mana haka ne dan mu mu gane, tunda yanzu ana social media ko cikin sauƙi kaga yanzu ai mutum zai gane in aka ce marasili. To mursalin hadisi shine wanda ba kowa, kawai cillo shi akai, kaga irsali haka kawai harbo shi akai, yawwa. Anna cewa anna rasulullahi, to wannan mursalin ne zai magana. Ya lura? Ra'a rajulan yusalli fil masjid, wai manzo Allah ya ga wani mutum yana sallah a masallaci, fasada bi jabahati bi jabinihi, mutumin sai ya sujada da kundukukinsa, wa qad itamma ala jabahatihi, yayi nadin rawani a goshinsa ya rufe shi, ka gani ko? Fa hasara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sa hannunsa ya yaye goshin wannan mutumin, an ya yaye ita rawanin daga goshin mutumin, an jabati daga goshinsa. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ila da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalansa, ya kasance yasjudu alal ardi kathiran, mafi yawa ya kathiran. Me yasa wannan mutum ya ce mafi yawan sujada annabi a ƙasa yake? Me yasa ya ce haka? Eh, wa alal ma'i, ko kan ruwa, wa tsini, ko kan tabo, wa alal khamra, ko kan khamra almuttakadati min khawasin nakali, wanda aka yi ta da zaborin dabino. An san zabori? Kabar dabino, kardaje, kardaje, na manta sunan ma. Akwai gagaro ko dai ina tanka wanda ake tuka a yi, ka san akwai tabarma ta kabar raƙuma da ake ja. Kabar raƙuma kuma ita ce irin dai wannan dabina.
Ka san akwai kaba ta mai mutsi da ake tabarma wanda muke kiranta tabarma. To wannan tabarma kabar raƙuma a Hausa tana da suna. Na ce har yanzu a samu wannan, mu kuma mun kasa gano ta ko tana da sunanta daban fasinan tabarma kaba sunanta tabarma. Akwai kuma wannan ta to ita ce ake kira da shi kuma wannan khawas din gagaro. Ko da yake gagaro din ai mafi yawa ita ne a Zariya ne ake cewa gagaro. In kan Zariya an ce gagaro, to irin a saro ganyen giginya ɗin nan ko, to wannan abin na jikin giginya ake cewa gagaro. To kabar a nan ita ce ake nufi da a khausu na annakal. Khausun nakal shine kabar dabino. To shine to nan ake da kamra wanda aka yi ta ta khausun nakali, kabar dabino, ko kuma me
على الحصير.
wa alal haziri, ko yayi akan kaba almuttakhadh minhu, wanda aka yi ita ma ai kan tabarma kai ta kaba wanda aka yi ita ma ta minhu daga shi shiwa wannan khawasul a nakal din, kabar dabino. Kaga akan yi tabarma kenan ko kamra ta kabar dabino ko kuma tabarma ta kabar dabino, ka gani ko? To shine almuttakhadh minhu. Yace intaha, maganan Imam Malik a nan ta kare. Sai ya ce haza mu ya daga zango nan. To gobe in muka tashi, tunda duk maganganun da zai mana na gaba kamar revision ɗin baya ne yayi, ya kamata a ce gobe sai mun dangane da ƙarshe. An lura? To shikenan da ya ce mana haza mulakhas ɗin nan ko, to talkishi ne zai yi akan abubuwan da su aka kakkawa a baya. To shikenan. Ala Ibn al-Qayyim ko fi Zadil Ma'adi, sai mun tsallaka mu tafi a ko mun baro na ba.
قال مالك.
Eh, to ja mana qala Maliku din muji.
قال مالك:
A Maliku yake cewa
على ألا يدع الرجل.
yawa ni a ra'ayina ina ganin kan mutum ya ɗora goshinsa, ai Allah ya zaɓi rajul ko kafai, kai ya ɗora tafukan hannayensa.
إلا على الذي يضع عليه.
Yawwa, sai akan abin da ya ɗora goshi, ma'ana a wajen hukuncin goshi hukuncin tafin hannu a wajen Imam Maliki. An lura? Sai me ya ce?
فقال: وإن كان حرا أو بردا
Ko ya ce in ya kasance kuma tsananin zafi ne ko sanyi, to ba matsala.
فلا بأس أن يبسط ثوبا.
Mutum ya shimfiɗa rigar da take jikinsa ko tufafin da ba ta muttasila. Shi da yake ya ce Hanafi, menene, Abu Hanifa ne ya ce gairin muttasila, to ya shimfiɗa tufa
يسجد عليه.
ya rinka sujada a kai. An lura? In kana da babban riga, tsananin zafi yau haka kwaɓe kana kamar shakwar a jikinka, sai ka rinka sujada a kai, in ji Imam Malik. Sai ka ɗora goshinka a kai. Yawwa, sai me?
ويجعل كفيه عليه.
Sai ya zama tafukan hannunsa shi ma yanda ya ɗora goshinsa akan rigar tasa ta addiga, sai ya ɗora tafukan hannu a kai. An lura? Tam.
قال الأحوزي.
Ahawazi sai yake cewa a cikin sharhin Ahawazi, juz'i ga nan ba nan,
في شرحه. نعم، na ɗaya.
Juz'i na ɗaya ko?
Shafi na ɗari biyu da saba'in da
Yawwa. Yawwa, to shafi na 277. Sai me?
بعد ذكر الحديث
Bayan ya ambaci hadisi wanda
في الصلاة على الحصير.
yake magana akan sallah akan tabarmar kaba, ita alhasiru a larabci. Na'am.
والعمل على هذا
Aiki akan wannan ko inda ahalul ilmi, mafi yawan malaman abuta ilimi da wannan suke aiki.
عند أكثر أهل
An lura?
إلا أن قوما من أهل العلم
Sai dai wasu mutane daga cikin ma'abuta ilimin
اختاروا
iktaru as-sujud ko ala al istihbaban, ko sun ɗauki sallah akan abin nan akan ƙasa istihbaban, bisa matsayin mustahabbanci. An lura? Na'am.
قال في النيل.
Ya faɗa a cikin Nailu kuma har wala yau.
قد روى عن زيد
Haƙiƙa ya rawaito daga Zaidu bin Sabit
بن ثابت وأبي ذر وجابر بن عبد الله
da Abu Dharr da Jabir bin Abdullahi
بن عمر وسعيد بن مسيب.
Da Abdullahi bin Umar da Sa'idi bin Musayyib wa Makahulun wa gairihi ma, da Makahulun da wani su min tabi'ina, daga cikin tabi'ai ko istihbabul salati alal hasiri, mustahabbancin sallah akan tabarmar kaba ko.
نعم.
Wasarraha Ibn al-Musayyib, Ibn Musayyib me bai ya fito da abun fili bi annaha sunna, cewa ita sunna ce sallah akan tabarmar kaba. An lura? Yawa, kaga in annabi wuri ba abin da yana sa mafici ko tabarmar kaba ko wannan abin da ya shafi khamra. An lura? Kana Abdurrahman bin Yazid ya kasance sujida ala amamatihi, yana sujida shi kuma akan nadin rawaninsa. A fatal Imam Malik, Imam Malik ya ba da fatawa bin Anas bis istihbab sujud ala al-ardi, akan shi ya fi son a rinka sujada akan ƙasa, wa ma ambatatu, da abin da ƙasa ta tsarar.
Qala Ibn al-Qayyim, shine ko Ibn al-Qayyim sai ya ce faɗa fi Zadul Ma'ad, a Zadul Ma'adi juz'i na 1 shafi na 59, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yasjudu ala jabahatihi, yana sujada ne a goshinsa, wa anfihi, da hancinsa, duna kauril amama, ba akan nadin rawani ba. Wa lam yathbit anhu as-sujudu ala kauril amama, ba daga annabi aka samu sujada akan nadin rawani ba, min hadisin sahih, kuma wannan magana daga hadisi ingantacce, wala hasanan, balantane hasani. An lura, ba daga annabi ba ne a ce wannan hadisin an kawo annabi ne faɗa, a ce da hadisin hada hadisin hasanun ko kuma hadisin sahihu, babu, in ji Ibn al-Qayyim. Walakin sai dai rawa Abdurrazzaq shi dai ya rawaito fil musannafi, a cikin musannaf, min hadisi Abi Huraira, ya kawo mana daga cikin hadisin Abi Huraira, kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sujuda ala kawul amama, wai Abu Huraira ya ce manzon Allah yana sujada akan nadin rawani. Wa huwa min riwayati Abdullah bin Maharaz, daga cikin ruwaya Abdullahi bin Maharaz, wa huwa matruku. To kuma Abdullahi bin Maharaz ɗin nan matruku ne, postin ɗinsa ko duba ba za a yi. Lura, inda ya ga sunansa kawai wuce ake, saboda an san ba za a ga abu mai kyau ba a ciki, ko bai da tabbas. An lura, to shine matruk. Wa zakarahu Abu Ahmad, Abu Ahmad ya ambace min hadithin Jabir, daga hadisin Jabir, walakin min riwayati Umar, daga ruwayar Umar, kamar a ce a account din, ai ana buɗe group ko yawwa, to a group din Umar ya samu shi. An lura, Abu da kila wani ya ce ina kaga group, ka san ka siya sarkin gida. To muna fassara ne a daidai da mu, yawwa, yadda za a gane mu yan zamani ne ko in an faɗa ne za a fi gane da hakan ai, tun daga group group part part da ake da shi ko. Saboda haka to shine, saboda haka min ruwayati Umar bin Shahr, haka ne, daga ruwaya Amru bin Shahr kai abuwa, an ga wawi a gaban Amru ake kira ba Umar ba, Amru bin Shahr an Jabir al-Ja'fi matruk, shi ma dada an lura da matruk ko an matruk, matruk an matruk, ta kaga wannan ai sai turke. Wa qad zakara Abu Dawud, Abu Dawud ya ambata fil marasili, Abu Dawud ya ambata hadisan nasa, amma shi masa sai sa layin marasili. An gane marasili? Na'am, hadisin da bai da rawi, kawai ga yana yawo a social media ne cewa an ce annabi ya ce, amma daga wa ba suna, to marasil kenan, kawai turo shi yayi. To shine a yawa Abu Dauda shi ya sa shi a layin marasili. To kaga Allah ya halago. To anna Rasulullah, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gaira da arajilan, ya ga wani mutum yusalli fil masjid, a cikin masallaci yana sallah, fa sajada bi jabinihi, ya sujada a bisa jabin, kaga goshi nan ko na. Amma shi mutumin wai da ya zo sujada ta sai a jabin, jabin nan ne jabin kunda kuke, sai yake sujada da haka. An lura, in mun yi sallah jama'a ba muna yin tafiri ba, da me muke yi? Da jabini. To ai tafiri ne ake haka ko, kai shukran lillah, shukran lillah, kada ka shukran lillah, shukran lillah, sai ka haka ce shukran lillah, shukran lillah. Bayan ka yi na farko shukran lillah, shukran lillah, sai ka haka shukran lillah, shukran lillah, ya haka shukran lillah, shukran lillah, ka koma shukran lillah, shukran lillah, uku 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 so huɗu, kaga 12 ya ba da ko, ko na imami ya samu ɗaya ko. To sai ya zamo wannan ma ana zargin mu da shi a ce ai sujada iyayensu da kakanni ne, ko wai sujada Yahuda ce. Dan shi a addinin nan na gado sai yayi wasu gama sallah sun zo sun yi wannan, suna yi, to sun sake sun yi irin daga iyayensu da kakanni, wasu sujada Yahuda muke, mu kuma sujuda shukuri ce muke. To wannan ga wani an ce manzo Allah ya gaishe yana sujada a jabininsa, wa qad itamma alali ya naɗa rawani ala jabati, rawani ya rufe goshin, maimakon ya jaye wai sai ya zaɓi ya rinka sujada haka. Dama sahabbai ne ba sujada yan Yahuda ba ne kenan ko, ai sahabi ne wanda yake sujada da nan. To amma me akai? Sai manzo Allah ya gani ya ce fa hasar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an jabahati, ko manzo Allah sai ya zo ya ce bai yarda da wannan sujada da nan ba, yayi masa rawanin sa ko shi bata wace wa kansa, tunda dai goshin ya lulluɓe, to bari in zai sujada sai haka ko. Jama'a guru wannan magana fa. To Allah ya kiyaye. Lura, to wai sai manzo Allah ya zo fa hasara, a lura wannan lugar ta manzo Allah sai ya yi masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an jabati da goshinsa. Wa kana Rasulullah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya kasance yasjudu alal ardi, shi yana sujada ne kawai akan ƙasa, kasira mafi yawa, sai in ta kama larura ne wa alal ma, ya sujada akan ruwa. Ruwa fa cabalbalin in shimfiɗa ta jiƙe kenan. Ruwa daga ina yake? Daga ƙasa yake?
Mana wani muna tambaya da haka kusa faɗa ko ai ba matsar aka ce ba, ai matsar ne mu ne muke ce masa ruwan sama. To ya sujuda alal ma, ko kaga alma'u wanda ya fito daga ƙasa kenan. Yawwa, to kaga ai min nabatil ardi. To sun ce mana Allah ya rasa yana jika abu kenan. Kaga yanzu in ka samu da duma an ka jike ta, ko zaka iya sujada akai kenan? Yawwa, ayatullahi mala wala. Ni na dan makarantar da muna da muraji'ai da yawa. To kaga an hana. Kan me sujada akan da duma da ta jike dan ruwa daga ƙasa yake. Din da ai ba mu gan shi a cikin fatawan muraji'ai ba ko? Yawwa, shi ma mala Abul abin da yasa bai taba ji daga muraji'ai ba, shi yasa ya arbagin sai ya fitar da fatawa ga ta nan to shikenan. To saboda haka kaga dan mu ba za mu dogara da cewa inda duma ta jike, tunda ruwa ai da in dai da ma'u ne, in ruwan sama ne da ke ta kenan kaga ba za a yi ba a yanda wannan hadisin ya kawo. Amma in ruwan ƙasa ne ya jike ta, tunda ruwan da ya ƙasa yake na rijiya ne, sai a yi sujada a kai. Amma in ji masu wannan ruwaya da zai kawo, mu dai ba mu ga wannan ba. To sun ce manzo Allah yana sujada akan ƙasa mafi yawa ko kuma ruwa, wa tsini ko taɓo. An lura? Wa alal khamra, sai kuma akan khamra. Khamra ita ce mun ce wasu malaman sun ce mana tabarmar kaba ce, amma kabar ta raƙuma, irin kabar da ake cewa kabar dabino da maka waɗa zuko ko mafici na irin wannan. Al-muttakhadhu min khawasin nakali, yawa wanda aka yi ta da kabar dabino. An lura? Kaga wannan wancan malaman kenan ta kawo ko. Wa alal hasiri, sukan yi kuma akan abin da ya shafi tabarma ta kaba. An lura? Al-muttakhadhu minhu, ita ma wanda aka yi ta abin da ya shafi wannan. To kaga sai mu ce mafici kenan wancan kamra, tunda dama an ce ita ai dan abu ne dan fokona dan ƙarami ake ajiya. To sai mu ce mafici na kabar dabino ko kuma tabarma ta kabar dabino. An lura? Amma aka ce hasiri faqad aka tsaya, to tabarma ce ta ƙananan kaba da aka saba da ita. To shine intaha. To wannan magana ta kare a nan gurin, kuma sai Allah ya kai mu gobe. A yanzu wannan gun da aka samu matsalar bugun na Malam Haruna ya kamata ko a ce an gyara shi, saboda ana so karatun ya zama ana riƙewa. Da ma na gobe da zami ne da marmale, to da sauƙi tunda akwai irinsa a baya mun wuce. Duk kaman abin nan ne revision din baya ne ya dan kawo, zai ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza daɗa. To nan za mu yi zango sai Allah ya kai mu gobe. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana ganewa alfarma annabi da iyalansa. Muna tawassuli da Imam Baqir mai wannan makaranta da kuma mahaifansa da kuma ƴaƴansa, da ya kansa in kai baya mahaifansa, da ya kansa in kai gaba kuma ƴaƴansa. Allah ta'ala ya kare mana daga wannan kunci. Al'umma fa ta shiga kunci, sai mutum ya yi tafiya zai gani. Al'umma ta shiga kunci, an kuntata al'umma. To Allah ta'ala ya tsare mu alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ya tsamar da ahlul wilaya. Kuma daman su sai sun daɗe suna kawo magana akan irin wannan. Kamar dai yanzu yunwa da ta tunkaro dan gata nan gadan gada, su sai sun daɗe suna yin cewa a tanadi abinci. Ina ga dalilin wannan ne ma yasa har sai suka sa aka samar da kwamiti na noma saboda nufin al'umma da alheri. An lura? To kuma gashi Yusuf yana kurkuku, ga yunwan nan kuma ta taho. Yanzu ba an yi saba'un shidadun ba? To ga saba'un ijafin kuma za a shiga. Ka gane ko? Yusuf yana tsare, yanzu an yi bakwai, ga bakwai kuma su al'umma sun ƙi su je su kai kuka wajen Yusuf. Yusuf Zahara, Yusuf Zaman, Sheikh Ibrahim Al-Zakzaki hafizahullah. Har yanzu yana tsare, kuma wannan tsarewar da aka yi Yusuf din bai da bambanci, Yusuf ɗan Yakubu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yusuf ɗan Yakubu. Har yanzu yanda wancan Yusuf din ya zama ta dalilin sa ne aka samu wancan mafitar. Wannan Yusuf din mu na yanzu shi ma dama an faɗa tun kan ayi. To dole sai an zo ga Yusuf, Yusuf Zahara, Yusuf Zaman, dole sai an zo a wajen sannan mafita take. Kuma yunwa 'yan Najeriya, salamu alaikum, irin ta wancan ta lokacin Annabi Yusuf ita ce za a yi. Mu yabo kayan mu jama'a mu taho wajen Yusuf zamanin nan fa. Al'umma fa ta taho fa, ta kiyaye su daƙa ya nusu ɗin nan na Abuja. A kiyaye daƙa ya nusu yana da ƙaiƙayin jama'a fa. Go shikenan. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja insha Allah.